Assalamu alaikum warahmatullah. A yan uwa na duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren Suwaiba da mai suna Isa. Auren mai suna Isa da Suwaiba. A shi wannan aure, aure ne mai wadata da ake samun dukiya a cikinsa. Amma yana da kyau a ce mutum ma'abocin addu'a ne. Idan ba ma'abocin addu'a ba ne, ana ganin koma baya a harkan kasuwa. Amma shi malami da ma'aikaci da wanda yake harkan shura ko sana'a hannu sun ɗan fi jin daɗinsa. Mai jari ba kowa yake kuɓuta ba daga sharrin maƙiya, saboda baki zai iya kama mutum da sauransu in mutum mai sake ne wajen dafa'i. Sannan aure ne mai zaman lafiya da ɗaukaka da shuhura da wadata. Damuwar wannan aure a ce mutum baya addu'a. Sannan kuma masu buƙatar a bincika musu nasu auren, insha Allah za su iya tuntuɓar mu, za su iya kiran mu ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ta Facebook. A insha Allah akwai kalan aure da idan mutum ya yi za ka ga yana samun buɗi da ɗaukaka. Akwai kalan auren da idan mutum ya yi za ka ga abubuwa suna zuwa mai akasin rayuwa. Saboda kowane ɗan adam yana da kalan matan da ta dace da shi, haka kowace mace tana da kalan mijin da ya dace da ita. Daga an samu da daga an ɗan gota ka auri matan da ta dace da wani, sai ka kana ta wahala. Ga su nan wasu za ga daga yin aure sun ci gaba, wani kuma daga yin aure ya samu naƙasu a rayuwa. Saboda babu hanyar da ya kai aure da kuma san aure kawo arziki da wuri da wadata, in dai an aure irin wanda ta dace. Hakanan babu hanyar da yake kawo koma baya cikin lokaci irin aure idan an auri wacce ba ita ta dace a aura ba. Kowane ɗan adam yana da mahaɗinsa. A sannan kuma a masu buƙatan sai kuma ɓangaren sana'a. Shi ma yana da kyau mutum ya san wata kalan sana'a ta dace da shi don samun buɗe da ɗaukaka a ciki. Akwai kalan sana'an da idan mutum ya bi, a komai ƙasƙancinta za ka ga Allah ya ɗaukaka shi saboda ita ce hanyarsa. Akwai kuma sana'an da idan an ɗora mutum duk girmanta komai sai ya lalace saboda ba hanyarsa ba ne. Dukka akwai irin wa'innan. To duk muna gaggaya da kuma irin course na karatu. Wani za ka ga an nace sai ya yi likita. To kuma ba likitan ne hanyarsa ba, ta iya yiwa injiniyarin ne ya kamata ya zama. Kaga iyayensa sun gama kashe kuɗi, an gama wahala, aiki ya ƙi samuwa. Ko a samu abin kaga babu ci gaba. Wani kaga ma ba karatun kirki ba, ba wani abin kirki ba, kaga ya ɗaukaka a wani sabgan. To duk irin wannan na kawo irin wannan. To duk muna iya ganewa ɗan boko ko ma mai karatun addini ko yara ƙananu da aka haifa yanzu ko wanda ma suka tasa, maza da mata, duk muna iya gane hanyar da ya kamata a ɗora su na karatu da kuma sana'a. Insha Allah kuma za a dace, za a yi nasara. Sannan masu buƙatar a fassarar tafin hannu za su iya tuntuɓar mu, su kira mu, su gaya mana zanen su mu fassara musu, ko su turo mana ta WhatsApp ko ta Facebook. Sannan masu buƙatar fassarar tafin hannu, masu buƙatar fassarar mafarki kai, su ma za su iya tuntuɓar mu. Insha Allahu za a dace, za a yi nasara. Abin da Allah ya sanar da mu za mu gaya musu. Sannan masu wanda za ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ci gaba, ko kuma watsewan harkoki, duk abin da aka dafa ya lalace. To duka muna iya gane matsalan da ke damun mutum mu ba shi shawara, in ma ta hanyar auratayya ya samu wannan matsalan ko ta hanyar kasuwanci ne. A sannan kuma masu buƙatan ayyuka na bunƙasa da dukiya da arziki da kuma samun ɗaukaka a mulki ko siyasa ko harkan fim da sauransu, to akwai na zobe, akwai na sha magunguna, na sha turaruka, akwai kuma na zobe na kariya, akwai na shuhura, farin jini da kwarjini da kariya, akwai kuma shuhura, akwai mai aiki 100 ba ɗaya ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, rariya hannu, kambun baka, maita, tsafi, yana dai abubuwa da yawa, yana kare sirri kuma bai da makari. Akwai kuma mai ismul azam da ruhani, shi yana aiki ne ɓangaren kawo fasaha a wajen aiki ko kasuwanci ɗin. Allah zai ba mutum fasaha, wanda ba kowa Allah ba shi irin wannan fasahan ba. In Allah da Allah zai ba mutum fasaha, in ɗan kasuwa ne za ga fasahansa daban, idan ma'aikaci ne za ga fasahansa daban, in basarake ne, in mai mulki ne, in ɗan siyasa ne, in mawaƙi ne, duk dai sabgan da mutum yake za ga Allah ya ɗaukake shi. Haka malamai.
Wadda ba kowa ya mai wannan ɗaukakan ba, insha Allah in yi aiki da wannan zobe na ruhani da ismul azam, kuma ana samun wadata da rufin asiri fiye da tunani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Babban damuwar wannan aure a ce mutum baya addu'a. Sannan kuma masu buƙatar a bincika musu nasu auren, insha Allah za su iya tuntuɓar mu, za su iya kiran mu ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ta Facebook. Insha Allah akwai kalan aure da idan mutum ya yi za ka ga yana samun buɗi da ɗaukaka. Akwai kalan auren da idan mutum ya yi za ka ga abubuwa suna zuwa mai akasin rayuwa. Saboda kowane ɗan adam yana da kalan matan da ta dace da shi, haka kowace mace tana da kalan mijin da ya dace da ita. Daga an ɗan gota ka auri matan da ta dace da wani, sai ka kana ta wahala. Ga su nan wasu za ga daga yin aure sun ci gaba, wani kuma daga yin aure ya samu naƙasu a rayuwa. Saboda babu hanyar da ya kai aure da kuma san aure kawo arziki da wuri da wadata, in dai an auri irin wanda ta dace. Hakanan babu hanyar da yake kawo koma baya cikin lokaci irin aure idan an auri wacce ba ita ta dace a aura ba. Kowane ɗan adam yana da mahaɗinsa. Sannan kuma masu buƙatan, sai kuma ɓangaren sana'a. Shi ma yana da kyau mutum ya san wata kalan sana'a ta dace da shi don samun buɗe da ɗaukaka a ciki. Akwai kalan sana'an da idan mutum ya bi, a komai ƙasƙancinta za ka ga Allah ya ɗaukaka shi saboda ita ce hanyarsa. Akwai kuma sana'an da idan an ɗora mutum duk girmanta komai sai ya lalace saboda ba hanyarsa ba ne. Dukka akwai irin wa'innan. To duk muna gaggaya da kuma irin course na karatu. Wani za ka ga an nace sai ya yi likita. To kuma ba likitan ne hanyarsa ba, ta iya yiwa injiniyarin ne ya kamata ya zama. Kaga iyayensa sun gama kashe kuɗi, an gama wahala, aiki ya ƙi samuwa. Ko a samu abin kaga babu ci gaba. Wani kaga ma ba karatun kirki ba, ba wani abin kirki ba, kaga ya ɗaukaka a wani sabga. To duk irin wannan na kawo irin wannan. To duk muna iya ganewa ɗan boko ko ma mai karatun addini ko yara ƙananu da aka haifa yanzu ko wanda ma suka tasa, maza da mata, duk muna iya gane hanyar da ya kamata a ɗora su na karatu da kuma sana'a. Insha Allah kuma za a dace, za a yi nasara. Sannan masu buƙatar a fassarar tafin hannu za su iya tuntuɓar mu, su kira mu, su gaya mana zanen hannunsu mu fassara musu, ko su turo mana ta WhatsApp ko ta Facebook. Sannan masu buƙatar fassarar tafin hannu, masu buƙatar fassarar mafarki kai, su ma za su iya tuntuɓar mu. Insha Allahu za a dace, za a yi nasara. Abin da Allah ya sanar da mu za mu gaya musu. Sannan masu wanda za ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ci gaba, ko kuma watsewan harkoki, duk abin da aka dafa ya lalace. To duka muna iya gane matsalan da ke damun mutum mu ba shi shawara, in ma ta hanyar auratayya ya samu wannan matsalan ko ta hanyar kasuwanci ne. Sannan kuma masu buƙatan ayyuka na bunƙasa da dukiya da arziki da kuma samun ɗaukaka a mulki ko siyasa ko harkan fim da sauransu, to akwai na zobe, akwai na sha magunguna, na sha turaruka, akwai kuma na zobe na kariya, akwai na shuhura, farin jini da kwarjini da kariya, akwai kuma shuhura, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, rariya hannu, kambun baka, maita, tsafi, yana dai abubuwa da yawa, yana kare sihiri kuma bai da makari. Akwai kuma mai ismul azam da ruhani, shi yana aiki ne ɓangaren kawo fasaha a wajen aiki ko kasuwanci ɗin. Allah zai ba mutum fasaha wanda ba kowa Allah ba shi irin wannan fasahan ba. In Allah da Allah zai ba mutum fasaha, in ɗan kasuwa ne za ga fasahansa daban, idan ma'aikaci ne za ga fasahansa daban, in basarake ne, in mai mulki ne, in ɗan siyasa ne, in mawaƙi ne, duk dai sabgan da mutum yake za ga Allah ya ɗaukake shi. Haka malamai, wadda ba kowa ya mai wannan ɗaukakan ba, insha Allah in yi aiki da wannan zobe na ruhani da ismul azam, kuma ana samun wadata da rufin asiri fiye da tunani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.